Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ake kaiwa haka fasihul lisan, wato mai fasaha a harshe. Yana da fasaha ta magana alaihi salatu wassalam. In ya faɗe ta za ka ga abin ba akwai ban mamaki. Wanda suke karanta balaga sun san yadda maganganun Annabi alaihi salamu suke. In an faɗe za ka ji su kamar zubi. Nana Ummu Ma'abadin radiyallahu anha da tana faɗarsa, ka san siffanta shi da ta yi, ta kasa shi wajen gida bakwai ne alayhi salam. Amma a haka ake karanta, ta faɗi wajen abu guda 30, amma wajen gida bakwai ta siffanta shi. Yadda ka san artist mai zane haka ta yi radiyallahu anha. Sai ta ce in yana magana fi sautihi Sahalu, muryarsa akwai zaki, ba gwangwaran gwamba ba siriri a can ba, wata iri ce daban. Kaga wannan lauha ce ta siffanta shi ana. Sai ta ce in ya tashi magana alayhi salamu, yanda ka san ƙwayar carbi ka riƙe shi kana sakinsa kwas kwas kwas, haka maganarsa take. To wannan shine fasaha. Sannan in ya tashi maganar ba shazaran bace, ba wace kalma bace wacce za ta zama siriri, ba kuma kalma bace wacce za ta zama an yi ƙauro. In ya faɗe ta sai ta ba da ma'anar da ake so, ba ta zarce ma'anar ba kuma ta yi ƙasa da abin da ake so ba. Shine fasihul lisani. Fasihul lisani kenan.
Idan aka fita gurin yaƙi kuma, Annabi alaihi salamu a cikin rundunar nasa ɓangaren inda yake a nan ne giwar sarki. Giwar sarki a inda Annabi alaihi salamu giwar sarki take. To akwai waɗanda aka ware su suke zama tare da Annabi alaihi salamu su yi masa ƙawanya. Amma wato ƙarfafa masu imani ingarmu su ne ake kewaye Annabi alaihi salatu wassalamu da su. A cikinsu in zai yi tafiya suna gaba, in yaƙi ake ma yana tsaye, su ne duk wanda ido so za a yi bashi a dinga cire kawuna. A ciki akwai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shine wanda yake cewa shine sammatni ummi Haidara, mahaifiyata ta ambace ni jan zaki kari halmanzara, wanda duk ido bi da ni in dai kara za a yi to wani ya tafi lahira ya gama, bai taba aran gama da mutum bai kashe shi ba. Yasa da aka je Haibara da suka ga abin na Annabi alsama bai yafi ƙarfin hankalinsu, to suna da wani wawa irin mu ko irin kwabcecen nan ne, kwabcecen wawa ne shi, ba a barinsa a fili, gurnani yake yana kashe mutane kullum a cikin sarƙa yake, sai yaƙi ya ɓaci ake sako shi, in ya kakkarya wanda zai kakkarya, ya daddatsa, ya kakkarya, ya karkashe, ya tumurmushe, sai mu ba a sake sashi a sassari. Sai suka ce ai suna da wannan, bari su ɗauko shi ya magani. Suna kwance shi, sai Annabi alaihi ce ni ma ina da wanda ya fi ƙarfinsa. Sai ce Ali fita. Sai na Ali ya zo ya tsaya a gabansa, ya zara takobi ya ce ana lazi sammani ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta ambace ni jan zaki kari halmanzara, ba ni da daɗin gani. Kafin minti 5 sai ga kan wance yana cin ƙasa, tun ya cire shi. Nan da nan suka miƙa wuya, a nan ne aka yi sulhu da su. To yana ciki. Sannan akwai Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, abokin wasan Annabi alaihi salam, dan Safiyatu binta Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Akwai Al-Miqdad ibn Amr, akwai kuma Muhammad ibn Maslama, shine takwaran Annabi alaihi salatu wassalam. An sa masa suna ne Muhammadu saboda jin labarin annabin ƙarshen zamani Muhammadu zai zama. To shine mutane suka yi maza suka sassaka wa 'ya'yansa. An ce an samu kamar Muhammadu guda huɗu wanda iyayen suka sa musu sunan ko fatan sa zama su ne, amma Allah da yake ba su yake nufi ba wanda ya wata da'awa har na gasken da Allah yake nufin izo. To kuma Allah ya yawa shi takwaran nasa wato gyaɗar dogo, ya musulunta kuma ya zauna da Annabi alaihi salam, shine Muhammadu dan Masalamata. Ya ba Annabi alaihi salatu wassalam shawara a yaƙin Haibara, inda aka je aka aje sansanin sojoji, musulmi suna kwari, su kuma garin suna tudu. Sai ce ya Rasulullahi, nan gurin ba strategic place ba ne, ba guri ne da ya dace da yaƙi ba. Mu yanzu muna kwari, su kuma suna sama.
Duk wanda ya ɗauki kibiya a cikin mai harba sama ba za ta je da ƙarfi ba, su kuma wanda ya harbo ta ƙasa za ta sirnano ta taho da ƙarfi. Sai annabi sai ce eh haka ne. Sai ce ina ba da shawara a tashi a canja a koma gurin da za mu yi daidai da su. To gurin da za a je a yi daidai kuma akwai dabinai, amma saboda sahabban nan lafiyayyu ne kuma manufarsu ta gyara, sai da suka sare gindin dabino 6,000 lokaci ɗaya. Aka cire shi, aka cire, aka kwashe dukkanin abin nan ɗin gunguman, suka yi sassani a gurin, sannan suka samu suka ƙwace wannan garin. Sannan akwai Asim ibn Sabit, shi ma yana cikin da suke tsayawa a gaban Annabi alaihi an tafi yaƙi. Akwai Ad-Dahhak bin Sufyan, shi wannan Dhahak an ce duk inda jarumi yake gwarzo shi kadai tankar da ɗari yake. Duk inda aka samu jarumi wanda ya isa a garinsu ana ji da shi, sai ka haɗa 100 sannan za su kusan daidai da shi Dhahak ibn Sufyan. Sannan akwai Qaisu ɗan Sa'ad ɗan Ubadata, su ne suke tsayawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Qaisu ɗan Sa'ad ɗan Ubada shine mai matsayin ADC. Kamar yadda za ka gan an zo gwamna ko shugaban ƙasa, za ka tara akwai wani babba, in na soja ne akwai wani soja wanda yake bayansa koyaushe suke wato yake kula da komai nasa. To Annabi alaihi yana da wannan, shine Qaisu ɗan Sa'ad ɗan Abi ɗan Ubada radiyallahu anhu, shi yake tsaye akan wannan. Duk inda Annabi alaihi za shi da kwai kan sakali ga yawo jini na wuce a hannunsa yana tsaye. In Annabi a zaune ike, in tafiya ake, in me ake, shi ne yake dab da dab da shi, saboda kada wani hadari izo yanzu nan ai maganin wannan hadarin. An sanye wannan ne shi, amma har zuwa lokacin da wallahu ya asmuka minan nasi ta sauka, tana sauka sai ce kowa ya tafi shikenan, masu bashi kariya da tsaro Allah ya riga ya bashi lamuni shikenan.